أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446 daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairu, abin nan Maris, 13 ga watan Maris, hijirar miladiya 2025. A jiya mun tsaya a aya ta 83, za mu tashi yau a aya ta 84. Amma kafin nan akwai wani malaminmu da ya yi tsokaci, ya ce ya bibi yana bin tafsirin nan da muke yi, sai ya ce ya lura a can farko na faɗi maganar cewa ‘yan uwan Annabi Yusuf su suka sai da shi, suka karɓi kuɗin kaɗan. Sai ce shi abin ɗinsa, asalin abin ɗinsa shine ba su suka sai da shi ba, wannan mutumin da ya jawo shi daga cikin rijiya shine ya sayarwa da wasu daga cikin sayyara ɗin, su kuma suka yi Masar da shi. To waɗannan ma yana yiwuwa cewa ba su ba 'yan wasu ne suka sai da shi ba, ta yiwu shi wannan su dai sun lallaba su tabbatar dai kawai ya yi nisa da su. Saboda haka wannan wanda ya jawo shi daga cikin rijiya ɗin shi ya sai da shi ga wani daga cikin, tunda yanzu nasa ne, shi da shi ya jawo shi, to zai iya zantawa cewa tunda shi ya mallake shi ya sai da shi yanzu ga wanda yake so, su kuma suka yi Masar da shi. Amma a malaminmu wannan Sheikh Nasiru Sa'idi yana cewa a tafsirinsa cewa su ɗin ne suka sai da shi, ‘yan uwan nasa su ɗin ne suka sai da shi, shi sa ma ba su damu da ko nawa aka ba su ba. Don zuwa suka ce ai bawanmu ne wanda yake innahu abdun abiq, bawa ne wanda ya gudu, so in kuna so ma ku saye shi, ku saye shi, ya dama ya cika fice na yaran nan. Sau da haka suka sai da shi da kuɗi ɗan kaɗan, ba su ba da kuɗin ba, suka yi bisar da shi. Su kuma da suka je can sai suka kasance suna gujewa kada a ce suna ɗarɗar kada a ce yaron nan sato shi aka yi. Ala ayi halin tafsirin yana iya zama wato cewa ba su suka sai da shi ba, don bai kamata su sai da shi ba, kamar da shi malam yake cewa. Allahu alam, Allah shi ne masani daga wato ga abin da yake daidai. Amma dai ban sani cewa an sayar da Annabi Yusuf, an sayar da Annabi Yusuf a wani guri, kuma ya kasance cewa ya bar su ƴan wasu dama su suke su tabbatar kawai ba su, wato ya musu nisa kawai, ba su san ganin su a gida. To yau insha Allah za mu tashi a wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf. Na'am.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Wani gyara ta. Na'am. Yace wa tawalla anhum, sai mahaifinsu bayan sun bashi labari, kusan jiya da muka karanta cewa sun zo sun ba mahaifinsu labari cewa ɗansa ya yi sata, shi kuma ya tabbatar ɗansa ba ɓarawo ba ne. Yawa, wato shi ya san ɗansa ba ɓarawo ba ne, amma aka ce ɗansa ya yi sata, suka ce inna banaka saraka wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin, cewa ɗanka ya yi sata amma mu ba mu san komai ba na gaibi, amma abin da muka gani shi muka gani, dan an fito da kayan nan daga cikin, wato an fito da wannan abin da aka sata daga cikin kayansa, ko abin da aka ɗauka aka yi zargin an ɗauka. Da ya ga wannan ya ce da su kawai zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau, ma'ana zan miƙa al'amarin ya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah shine masani kuma gwani cikin tsarinsa, shi ya tsara yadda wannan abubuwa din suke faruwa a kaina. Zan jure wannan abin kuma zan nemi Allah ya bani mafita. Wata walla anhum, sai ya juya baya ya watsar da maganar 'ya'yan nasa, sai ya juya baya ya manta da su, ma'ana ya dai ya tattara su ya je ya zo ya watsar da su. Wa qala, ya ce ya asafa ala Yusuf, sai ce ya kai can bakin ciki na akan Yusuf tun da ya tafi, kuma gashi wato tafiyarsa ta farko, yanzu wannan abin na biyu shine ya ƙara jangwalo abin da ya aka yi a baya, sai ƙara tuno da Yusuf da again, saboda ya fi soyuwa a cikin zuciyarsa. Sai cewa ya asafa ala Yusuf, ya kai can bakin ciki na akan Yusuf, ina ma zan ga yaron nan yanzu, ko kuma ina ma a ce ya Allah ka sa dai yaron nan yana nan a raye, Allah ka sa zan sake ganin sa kafin na bar duniya. Wato yana ta irin wannan tattaunawar akan wato ko su ce sambatu irin na tsufa, yana ta maganganu akan wannan saboda abin da ya dame shi. Wa biyaddat aynahu, kuka kuma ya ta yin kuka, yana kuka yana yawan wannan maganar. Dattijo, mun san yadda dattijai suke, idan abin ya dame su kuka suke yi da gaggawa. Wato mutum yana karyewa in komai jarumtar mutum, idan lokaci ya zo za ga akwai wanda baya kuka, duk abin da za ba za ka yi kuka ba. Amma idan lokaci ya yi tsufa ya kama, sai ga abu kaɗan sai ga ya sa shi kuka. Wannan yana faruwa ga ɗan adam saboda yanayi na haram. Wa man nu'ammirhu nankushu fil khalqi, duk wanda muka sa shi ya tsawon rayuwa in ji Allah, to za mu tauye shi a halitta. Sai ka ce duk abin da ka sani a da yake da dama zai iya yi, ko daga baya sai ga baya iya yi, ko kuma abin da ya zanto baya yi kwata-kwata yanzu ko daga baya sai ga yana yi kuma. Haka abin yake. Wato yadda kake girma ka kai 40, to abin da ya wuce 40 kawai tazara za a baka, koya ne abin da ka samu ka samu, amma daga nan komai zai iya fara sauka kuma za ga komai na sauka. To ce yayi ta kuka yana wannan maganganun, wa biyaddat aynahu, idansa yayi fari tas, wato saboda kuka sai ya zanto bakin ya tafi, sai ya makance. Bakin da yake gani, abin da ake masa iris ko iris ake cewa ko, wannan bakin wanda yake shine wanda yake shine akwai zaiba a cikinsa, zaiba da take daidaito gurin kallon abu, ta daidaita ƙwaƙwalwa ta iya gane cewa wannan kaza ne ko wannan mutum ne, wannan dabba ce, wannan gini ne. To wannan zaibar da wannan bakin na cikin ido sai ya tafi gaba ɗaya saboda yawan kuka, sai ya makance. Wa biyadda ainahu min al-huzni, saboda bakin ciki da damuwa. Ga Yusuf can, wato ga wannan Binyamin shine yanzu a ƙarshe wanda aka sace ko aka batar da shi, sai kuma ya turo masa da batan wancan ɗayan babban Yusuf din. Sai ce idansa yayi fari tas saboda bakin ciki, wa huwa kazim, alhali zuciyarsa tana cike maƙil da damuwa. Idan ka ce alkazum, wato abin nan alkazbu shine wato bakin cikin da yake cika cikin zuciya, ya zata cewa ya mamaye ta gaba ɗaya, damuwa ta mamaye zuciya. To haka Annabi Yaqub ya samu kansa. Kun ga wannan labarin, abin da kisar da take gaya mana shine wato musiba ce ta samu uba da 'ya'ya su, wato gaba ɗaya gidan ba daɗi kuma tun da aka yi wannan ƙulle-ƙullen tsakanin 'yan nan ɗakin da 'yan nan ɗakin. Shi yasa wani lokaci idan mutum ya fara lura da cewa akwai matsala a gida tsakanin wannan ɗakin da wannan ɗakin, ya maza ya daidaita wannan abin da gaggawa, kada a bari abin ya yi nisa ya tsawo, domin gabar idan tun mutane suna yara ƙanana babu hankali za su yi wani abu wanda zai cutar iya tsawon rayuwa. So amma idan aka yi ƙoƙari aka daidaita su, shikenan rigima ta abiyar zama wannan dama ba a rasa mata da wannan rigima ta abiyar zama, a ce ai abiya ta ce, abiya ake ta kishiya, yawwa zaman ƙyabanin ɗin kishiya ce, kullum ana rigima, ko aji ba a santa, ko aji kullum dai yau za a yi hira lafiya kalau jiya, amma yau ko sai a waye gari an tashi da safe ba komai, amma sai kuma an tashi ana gaba. To wannan sai a ce ku ƙyale su, iyayenmu ne wannan, ko su ta yi, mu dai ku zo mu haɗa kai mu tattauna mu gaya za mu rayu ba bambanci tsakaninmu. To shikenan aka sa aka ɗinke wannan barakar, to shikenan komai ya yi kyau. To Allah ya sauke. Shi ne ya samu kansa a cikin wannan matsalar. Tun yana da ƙwarinsa aka sace masa yaro, ko ƴan uwan suka batar da yaron, kuma gashi a gidansa suke, shi yake musu komai. Tsawon wannan shekarun gasa nan yana cikin wannan matsalar.
Kuma shi kuma yaron yana cikin wata matsala daban, tunda bai ma san halin da yake ciki ba. To Allah ya masa ta goma shi yanzu ya zama babban mutum, ya zama minista ma. Amma har yanzu dattijan bai rabu da tunanin wannan yaron ba. Shi uba kullum yana ganin ɗansa a matsayin ɗa, komai girmansa. So wannan tausayin yana nan, kamar da uwa take ganin ɗanta a matsayin ɗa, komai girmansa haka. To sai zanto kuka da damuwa ta ƙara ƙaruwa a cikin zuciyar Annabi Yaƙub. To da suka ga wannan 'ya'yan nasu, suka lura da cewa ba shi da aiki banda kuka, ba shi da aiki banda magana Yusuf, yana kuka yana Yusuf, Yusuf, kuka, kuka, Yusuf, Yusuf, ba shi da aiki banda wannan. Sai suka ce,
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Qalu, sai suka ce, tallahi, mun rantse da Allah, tafta'u, ai la tafta'u shine ma'anar, wato mun rantse da Allah, la tafta'u, ba za ka gushe ba, tazkuru Yusufa, kana ta ambatan Annabi Yusuf, baka da aiki banda ambatansa, hatta takuna haradan, har sai ka kasance haradan. Abin da ke ma harad shine wato mutum ya zama jikinsa yayi rauni, yayi rauni da yawa, ya lalace saboda tunani da kuma damuwa. Ai da'afun la qudrata ala taharruk, mutum ya zama yayi rauni, raunin da ko motsi ba zai iya yi ba saboda wani dalili. Wasu ka ce alharad shine fasadun wa ɗaya wa dha'fun fil jismi bi sababi al-huzni aw al-maradi aw al-ishqi. Wato dalili abin da ake ce abin nan alharad shine mutum ya zama ya lalace, jikinsa ya tozarta, ya yi rauni saboda dalilai kamar na bakin ciki ko damuwa tana sa jikin mutum ya yi rauni. Damuwa idan ta yi mutum yawa, za ka gani a idansa, za ka gani a fuskarsa, tun kana ganin yana alamar ramewa har ya dawo ya zama kamar kwarangwal, ko zai ci abinci ba baya ci mai yawa saboda tunani yi masa yawa na damuwa. So damuwa da bakin ciki yana kawo mutum ya rame, ya lalace, jikinsa ba shi da ƙarfi, bai da komai. Wal marad, ciwo ma yana kawowa jikin mutum ya zama ya lalace, ya ƙare. Wal ishq, da kuma soyayya da ake cewa wani lokaci sai ga idan mutum ya zama ashiki, wato saboda soyayya da ta dame shi a cikin zuciyar sai ga ya lalace. Kamar da ake cewa idan mutum yana son wani, ko yadda ake cewa idan mace tana son mijinta ko mijin na son matarsa, in suka rabu to sai ga wani a cikin su ya shiga cikin wani yanayi. To wani abubuwa su suke kawowa a samu harar, wato ya zanto cewa jikin mutum ya zama yayi rauni. To shi ma saboda so da ƙauna da ke tsakanin uba da ɗa, sai ya zanto yana taramewa, yana taramewa, yana taramewa. Sai suka ce la taftau tadhkuru Yusuf, ba za ku kushe ba kana ambatan Annabi Yusuf, hatta takuna haradan, har sai ka kasance wato baka da ƙarfi, jikinka ya lalace, duk ka tozarce, au ko kuma takuna min alhalikin, ka zo ka mutu, domin wannan tunanin naka da yake yayi ma yawa, wallahi ƙarshe mutuwa za ka yi, gashi duk ka ƙare yanzu ka lalace. Akwai wani abin nan, akwai wani mutum da ake ce masa a Majnun Laila da aka yi shi a can baya. Wai ana tambayarsa aka ce masa, law qila lil majnuni Laila wa waslaha turidu amid dunya wa ma fi tawayaha, cewa idan aka ce da shi Laila, Laila, wato tsakanin Laila da duniya, wato wanne ka fi so? Laƙala zai ce ai gubara turabi na aliha alladhu ala nafsi. Zai ce wai ƙurar takalminta ma, ƙurar takalmin Laila kawai shi a gurinsa ya fi komai.
A saboda tsabar so da ƙauna, duniyar ba damuwa ta ba, bai damu da komai na duniya ba. Duk abin da shafi duniya a tattara abu a sa a gefe guda da jin daɗin duniya da menene, shi ƙura takalmin lela kawai, wanda ya hau kan takalmin lela to ya fi masa ko ya fi komai. Saboda tsabar, kun gano, ai saboda tsabar ya riga ya shiga soyayya ta sashi ya abin nan, ya haukace, ya canza daga ɗabi'a ta mutane. So haka abu yake kasancewa, sai mutum ya zama ya tarwatse, ya lalace saboda wato abin da ke tsakaninsa wanda yake so. To haka Annabi Yaquba yayi. Suka ce za ka kasance jikinka gashi ya yi rauni, ka yamushe, ka ƙare, yanzu gashi idan kama ya tafi, kuma abubuwa sun ma yawa, amma har yanzu baka daina magana Yusuf ba. Wala ba za ka kushe ba, kana ta wannan abin sai ka zo ma ka ƙarar da jikinka, ko ma ka zo ka mutu. Sai ya ce inna ma ashku bathi, aini wato bathi, abu da nake faɗa ma nake magana din na cewa Yusuf Yusuf inda nake faɗa, ai ba wai ina faɗa idan wani abu ba, kuka nake kaiwa zuwa ga Allah. Shi yasa nake cewa Yusuf ba na, wato shi akwai abin da yake cewa Yusuf ba yana ta kuka ne Yusuf wayo Yusuf wayo Yusuf, ba haka ba, nan ne da bai abin da yake cewa yana kuka yana cewa Yusuf, abin da yake faɗa Yusuf Yusuf da kukan da yake yi, wato Allah yake gayawa, ya Allah Yusuf, ya Allah ina son na gaya da nan, ya Allah ka tsare shi, ya Allah, wato a zuciyarsa yake wannan abin. Ma'ana inna ma ashku bathi, maganganun da nake yi na ambatan Yusuf da kuma tattaunawa da kukan da nake yi, wa huzni da kuma bakin ciki na, inna ma ashku, ina kai ƙara ne zuwa ga Allah, ilallah, Allah nake kai ƙara. Ina ta mun gane. So ashe idan mutum ya shiga damuwa, ko da za ka yi kuka, dama damuwa wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk wanda ya zan ya shiga cikin yanayi zai dinga jin baya jin daɗi idan wani abu ya same shi. To wannan damuwar tana nan, amma idan ta cewa a cikin damuwar da kake yi din kada ka fita daga layi, idan ta cewa damuwarka kana miƙa wa Allah ne, ba kana so wani mutum ya gani ba, ba kuma kana yi dai damuwar dan ka nuna Allah cewa kai fa ba ruwanka da shi ba, saboda da ya bata maka. A'a, idan ta cewa wato yanayi ne ka shiga saboda rayuwa, amma wannan damuwar kana miƙa ta zuwa ga Allah, ba wanda zai maka maganin ta in ba shi ba. Inna ma ashku bathi, ina kai kukan a maganganun da nake yi, wa huzni da bakin ciki na, ilallah, zuwa ga Allah. Ina wata mun gane. Sai ce wa a'lamu, kuma ni na san minallahi ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba, abin da ya shafi Allah. Kwarai kuwa shi annabi ne, so abin da ya sani dangane da Allah ayansa ba sani ba. Saboda haka ya san cewa Allah shine mai kula da wanda baya nan, Allah shine mai tsare mutumin da ba shi da ƙarfi, Allah shine wanda yake tsare wanda ya yi nisa daga gurin mahaifinsa ko gurin iyayensa. Nawa ne ake haifar yaro a jefar da shi a bola? Nawa jariri yau za a haife shi a jefar da shi a bola, amma da yake Allah shine mai kulawa da mutum, sai ka ga yaron bai mutu ba, wani ya tsince shi an kai shi gidan marayu ko kuma an riƙe shi. Nawa aka yi? An yi da yawa, sun rayu sun zama mutane, saboda Allah ne mai kulawa da abu. So na san abin da ba ku sani ba, na in ko kana ganin abu kamar ba zai yiwu ba, to a gurin Allah ba wani abu shi ba zai yiwu ba a gurin Allah. Miƙa masa duk abin da ka ba Allah, to Allah ko zai isar maka ko menene. Idan to kukanka da damuwarka da bakin cikinka Allah kake ba, kake nuna, kake tura cewa ai Allah gashi nan ka yi maganin wannan abu. Amma kada mutum ya zanto ya shiga wani abu daban, ya ce bari mu je mu yi kaza, mu mun shiga cikin matsala, ko a yanzu an zo an samu a gaba, bari mu ma mu je mu sa mutum a gaba. Wato su wa'ancan su je sun yi asiri, watakila kai ma kace zaka je kai asiri, ko kuma ka shiga wani abu daban. Gashi Allah ne zai yi maka abin, amma kuma sai ka manta da Allah, ka tafi gurin wani yake, wato kana neman wani ya maka wannan abin. To Allah sai ƙyale ka, ko da ya sa an yi wannan abin din, zai iya yiwa ya zama talala mai kamar sake. Kana ganin kamar abu yayi, amma kuma a bayansa akwai jarabawa. So da yawa yana da muhimmanci ya zanto cewa mutum ya gane cewa wannan rayuwar maɗaurinta, wato makullin wannan rayuwar yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Abinda Allah ya buɗe maka ya zama ya gangaro zuwa gare ka, Allah ne ya so kuma shi ne rabanka. Abinda Allah ya kulle bai zo gare ka ba, ba zai taɓa zuwa gare ka ba.
Ko na alheri ne ko na sharri ne. Allah yana cewa wa nabluhum bi sharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Za mu jarrabe ku da alheri da kuma sharri, gaba ɗayan su fitina ne. Wato a jarrabe ka da sharri, wanda wannan abin fitina ne, ka ji ka yau ba lafiya, yau kana cikin musiba, gobe kana cikin yunwa, jibi kana cikin rashi, gata kana cikin damuwa, an zo an kama ka, ko kuma ana bibiyar ka, ko baka da kaza, ko abu ya ko ciwuta, ga su nan dai sharri. Wal khair, ko kuma a jarabe ka da alheri, ya zanto cewa an baka wadata, an baka lafiya, an baka jama'a, an baka mulki, an baka komai, baka buƙatar duk abin da kake so, gashi nan within your disposal, duk inda ka motsa hannu zaka iya samu. To wannan ma jarabawa ce, inji Allah. Yace zan jarabe ku da alheri da kuma sharri, kowanne su jarrabawa ce. Wato a kowanne akwai abin da zaka yi. A sharri ka yi haƙuri da juriya, su ne manya-manyan abubuwan da zaka kalla, banda wasu abubuwan da suke biyo baya kuma. A alheri kuma ka yi ƙasƙantar da kanka, in Allah ya baka komai, ka zato mai ƙasƙantar da kai ga Allah da yawan godiya gare shi. Wannan su wasu ne key issues a nan ɓangaren. A can ka yi haƙuri, haƙuri za ka yi da juriya a can, da kuma maƙalewa Allah wurin addu'a a gurin sharri. A gurin alheri kuma ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka ƙasƙantar da kanka a koyaushe. To haka ne za ka samu sa'ida. Ko ina da ka sani a rayuwar duniya akwai jarrabawa a cikinta, ko ne akwai jarrabawa a cikinta. To sai ce ni na san abin da ba ku sani ba daga Allah subhanahu wataala, domin Allah mai amsa addu'ar mutum ne. Wannan kukan da nake yi, na san Allah zai amsa mani, Allah zai bani abin da nake so, zai damun da Yusuf, ya dawo min da wannan yaron ma, ya kuma dawo min da wancan babban shi ma din da ya shi ma da ya tafi ya kasa dawowa. Duk Allah zai dawo min da su, ni ina da wannan yaƙinin. To ashe kenan idan mutum zai yi addu'a, sai ya yi addu'a amma zuciyarsa tana kai kawo, tana raurawa, ko zan samu ko ba zan samu ba, to wannan addu'a ba ta yi ba, ba ta yi ba. Yayin da ka daga hannu, ya Allah ka baka min kaza, ya zama kana da yaƙini cewa Allah zai amsa maka, to zai amsa. Annabi sallama ya ce ud'u Allah, ku roki Allah kuna masu yaƙinin Allah zai amsa muku. Haka annabi ya ce ka roki Allah kana da yaƙinin cewa kana da tabbas, ka sakankance cewa kawai Allah zai karɓa. To yayin da kai wannan, to sai karɓa, sai maka. Amma idan ka yi ta da zuciya rabi da rabi, to za ka samu matsala, za ta ta yawo, sai Allah ya jarabe ka da wannan abu. Amma duk lokacin da ka shiga wani yanayi, kowane irin yanayi ne, ya zanto ka roƙi Allah a kansa kuma kana da yaƙini, to wallahi ka jira ka gani, in Allah ya sa sau tsakanin addu'arka da amsawar akwai kwanaki, wannan wani tsari ne na Allah kuma na jarabawarsa. In kuma ya ga dama a take ke yinsa. Akwai abin da Allah yake yi a take, ya danganta da abin da Allah ya ga dama. Akwai abin da Allah yake yi bayan wani lokaci, ya danganta da abin da Allah ya ga dama. Dukkan ganin damar Allah ne subhanahu wataala, amma a kowanne akwai tarbiyya da Allah yake baka. Ko kai tarbiyya ta kai ka jure gurin yin addu'a, kai dage, ka zama mulihun jiddan, mai yawan yin addu'a, ka naci ne da kai gurin addu'a. To Allah yana son masu naci addu'a. Kada ka ƙi yin addu'a. Addu'a tana daga cikin abubuwan da suke taimakawa ɗan adam a gurin rayuwarsa. Addu'a tana daga cikin abin da take tabbatar da mutum gaban Allah subhanahu wataala, tana daga cikin abin da ke kusantar da mutum zuwa ga Allah, domin addu'a ita kanta ibada ce. Ka dage, ki dage da yawan yin addu'a. Addu'a ba kama kafar yaro, ba ji ba gani. Duk inda aka samu dama ai ta buga addu'o'i. Akwai lokutan da Allah ya karɓar addu'a wanda da yawa daga ciki duk an sani. Goshin asuba lokaci ne da Qur'ani ya nuna cewa Allah yana karɓar addu'ar mutane, musamman masu yawan yin istighfari. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance kaɗan, lokacin su kaɗan suke yin bacci. Wabil ashari, gab da lokacin yin sahur, ko kuma lokacin yin sahur ne, hum yastaghfirun, suke yawan yin istighfari, suke neman Allah ya gafarta musu. Wannan lokaci ne manzo Allah yake cewa Allah yana sakowa saman duniya, sakowa da ta dace da shi, yana cewa ina mai neman rahama ne masa, ina mai neman gafara ne masa, ina mai neman aljanna na bashi, ina mai neman arziki na bashi, ina mai neman kwanciyar hankali na bashi, ina mai kaza ne masa kaza, ina mai kaza. Duk wanda ya roƙe ni a lokacin da zan bashi komai. Shine kashin dare na ukun ƙarshe, kashi ukun dare na ƙarshe wanda yake daga shi sai asuba. To a wannan lokacin duk abin da mutum ya sallah ya roƙa da zuciya Wadda take abin nan mai dogaro ga Allah, Allah yana bashi kuma yana amsa masa wannan. Amma mutum ya daure, ya dage, ya yi ta yi bayan la'asar zuwa magariba, lokacin addu'a ne. Manzon Allah sallama yakan ɓata lokaci mai yawan gaske a wannan lokacin yana yin addu'a bayan sallar asar. Bayan sallar asar lokaci ne da ake karɓar addu'a. Manzon sallama yana cewa ranar Juma'a akwai wata sa'a, akwai wani awo, akwai wata awa ko wata sa'a wadda idan mutum ya dace yana yin addu'a ran Juma'a a daidai wannan lokacin, Allah zai karɓa masa. Malamai suka ta bayani, suka tattaunawa akan wannan matsalar. Wasu na ganin zama da ake yi tsakanin huɗuba guda biyu shine lokacin. Haka wasu malamai suke kallo. Shi za ga wasu suna yin addu'a tsakanin huɗuba guda biyu. Wasu malamai suka ce ba wannan ba ne, suka ce ai da asuba ne, bayan sallar asuba ne kafin ashiru ya fito. Wasu suka ce ba shi ba ne, mu mun lura cewa manzon Allah sallama bayan ran Juma'a bayan sallar asar yana dagewa, yana ta wasu addu'o'i, yana ta yin. Za ga cewa waɗannan manyan malaman, za ga cewa bayan sallar asar ba sa yin magana da mutane, za su koma gefe guda suna ta yin wasu abubuwa, suna ta azkar. To wannan shi ne lokacin da suka fi abu nan, domin su ce kusan shi ne abin da ya fi rinjaye akan cewa lokacin da sa'a da ta fi kowace sa'a ƙarfi a lokacin, wato gurin karɓar addu'a. Lokacin buɗe baki lokaci ne da Allah ya karɓar addu'a. Idan mutum ya yi buɗe baki, ya ci dabino ko ya sha ruwa ko ya ɗan ci wani abu kafin a yi sallah, ya yi addu'a, Allah kaza kaza kaza, Allah zai karɓa masa. Idan mutum ya ci abinci, ya buɗe baki, ya gama, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai amsa masa. Lokacin da ake ruwan sama shi ma lokacin da Allah ya karɓar addu'a ne. Kan ana ruwan sama kana addu'a, Allah zai karɓa maka. Lokacin da mutum yake tafiya, yana matafiyi, matafiyi yana cikin amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da kai addu'a kana halin tafiya, Allah zai karɓa maka. Akwai halaye da yawa wanda aka nuna da cewa mutum ana karɓar addu'arsa a lokacin. Saboda haka sai mai ƙoƙari mu ribaci wannan lokacin. Mu zanto cewa shi ma za ku ji a gaba Annabi Yaqub da 'ya'yan suka dawo suka gane cewa sun yi laifi, kuma ya gwada musu cewa ga Yusuf an gan shi an yi komai, kafin ya tafi gurin Yusuf din sai suka ce, "Baba, muka gafarta mana." Sai ya ce, "Saufa astaghfiru lakum rabbi, a hankali zan nemi muku gafara." Ma'ana yana jiran wani lokaci da zai samu kuma da cikin dare ya tsaya ya ce, "Ya Allah, abin da 'ya'yana suka yi a baya, Allah ya gafarta musu." Uba kenan. To.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
To suka ce, a sai ce, ya bani ya ku ‘ya'yana, idhabu, ku fita. Wato bayan wani lokaci can sai ce, kai ku zo. Suka tattara gaba ɗaya, ce ku fita, fatahassasu min Yusufa, ku je ku lalubo min labarin Yusuf, wato ku je ku nemo min shi yanzu kuma na ba ku aiki, ku je ku nemo min yaron nan. Duk wani idea bata zo ba da, amma yanzu kuwa ta zo. Duk tsufan uba, duk tsufansa, gashi yana kwance ko yana zaune ba zai iya komai ba, amma wannan command abin nan personality ɗin da yake da shi na ya ce da 'ya'yansa ku yi kaza, za ga yana da tasiri a zukatan 'ya'yan, komai girman su. Zai ce ku yi kaza kuma dole su yi. Suna nan, yana nan, ba wani abu zai iya ba, zai iya duka ba, ba zai iya zagi ba, amma ya ce da su ku fita, idhabu, ku fita ku tafi Masar, fatahassasu min Yusufa wa akhihi, ku je ku nemo min Yusuf da ɗan uwansa. At-tahassus wa tajassus. Allah ce fala tajassasu, kada ku yi tajassis. At-tajassus shine mutum ya zanto yana binciken laifin mutum, wato ya zanto kana bibiyar wani domin ka gano laifinsa don ka faɗa. Wannan shi ake ce mata tajassus, ka gano wani aibi na mutum, ka bibiyi mutum kenan, at-tatabbu, dan ka yi kashfu auratihi, wato ya zanto cewa mutum ya samu ya yaye wa wani sutura, ya gano cewa wane yana da kaza. Wannan shine at-tajassus.
Allah ya hana wannan. Wala tajassasu, Allah ce kada ku yi tajassus, wato kada a bibi yan uwa, ya zama kana bibiyar wani ka ji ya za a yi a samu kaza, kana bibiyar wani ka ji wanne hali yake ciki, kana bibiyar wani dan ka ji wanne yadda bai za ka iya samuwa a cikin aibu ka faɗa. To wannan Allah ya hana shi, wannan haramun ne. At-tahassus shine ka tafi kana neman labarin da zai sa ka isa ga abin da kake so ka samu domin alkhairi. Wancan sharri ne, wannan kuma alkhairi ne. Cewa ku binciko mu gani yaya Yusuf yana nan da rai kuwa, idan yana da rai a ina yake, a ina yake, a wani hali yake ciki. Kun ga wannan ai ba wani sharri ba ne a nan, so yake uban da yake so ya ji ina ɗansa yake. Amma tajsisi shine ka bi mutum kana neman wani aibi da zaka iya nuna cewa dama wani kaza ne, ashe ba a san kaza ba ne, kamar yadda ake yi yanzu. Haka kawai sai mutum ya shiga yan social media ya taɓa ɗan maganganu akan wani, ya ce ai wane ko wance kaza kaza take yi, ko kaza kaza yake yi, ai lokaci kaza ma yayi kaza da ni aka yi kaza, wallahi tallahi kaza kaza, kai ta faɗar abubuwa na sharri wanda babu dalilin faɗar su, ko da ma an yi din babu dalilin faɗar su. To idan ka zo ka faɗa ka ce wane ya ai mashayin giya ne, ko wance ta yi kaza kaza, ko to sai me kuma ka faɗa, me kake so? Wanda ka faɗa dai a social media jama'a ba wani hukunci za a yi masa ba, illa iyaka idan yana da mutunci a da mutane kana so mutunci sai zube, iya abu da kake so kai kenan. So wannan shine at-tajassus, wato kai binciki mutum, kai ta bin kwakwafi har sai ka tona masa asiri, ko kuma kai ta bin kwakwafi dan dai so kake sai ka bayyana wani abu wanda abu tabbatar jama'a ba sani ba. To irin wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man tatabba umural muslimin tatabba Allahu umurahu wa yafdahu walau fi qari baitihi. Duk wanda ya bibiyi diddigin wani a cikin musulmi, yana ta bin diddiginsa sai ya samu wani aibi, to shi ma Allah zai bi diddiginsa, kuma Allah zai kunyata shi ya tozarta shi ko da tsakiyar gidansa ne. Kaga ashe ba lallai ne kai idan ka bi ka samu ba, amma Allah in ya biyo ka ba zai samu. Dan ɗan adam bai cika ba, ba da yawa aka cika ba. Dan adam kowa yana da laifi, kullu bani adama khata'u, duk dan adam yana laifi, kowane ne shi yana yin laifi. Amma wa khairul khata'ina tawwabun, wanda suka fi a cikin su masu yin laifi, wanda suka fi kowa alheri, su ne waɗanda suke tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala idan sun yi laifi. Mun gane? Saboda haka ya ce fatahassasu, ku je ku nemo min Annabi Yusuf wa akhihi da dan uwansa, wala tai asu min rauhillah, kada ku ɗebe tsammani, kada ku ɗebe hasu daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa yana daga cikin rahamar Allah idan ka fita nema ka yi tsammanin cewa ka zama kana da yaƙinin cewa Allah zai baka. To kar ka ɗebe tsammani, kada zanto kana cikin wani ne ka ce ai na san ma na shiga kawai wannan abu sai a hankali, ba wani abu da zai yiwu. A'a, in dai tunda kai kana da imani, miƙawa abin, miƙawa Allah abin, Allah zai yi maka shi. Sai ce wala tai asu min rauhillah, kada ku ɗebe haso daga rahmar Allah subhanahu wataala, innahu la yai'asu min rauhillah, domin al'amari da sha'ani yadda yake shine babu mai ɗebe haso, ba mai ɗebe tsammani daga rahmar Allah illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai ne wanda ba su da imani. Domin shi kafiri da ba ruwansa da Allah, bai ma damu da lamarin Allah ba, shi yasa ma dama bai sa aka ba. Fa innahum likufrihim yastab'aduna min rahmatihi, wato saboda kafircin su suke zantowa ake yin nisa da su daga rahmar Allah subhanahu wata'ala wa rahmatihi da kuma jin kansa. So kada mutum ya zanto cewa ya kwaikwayi mutanen da ba musulmi ba, a ce abu ya dame ka amma kana ganin kamar Allah ba zai yi maka maganinsa ba. Kada mutum ya zama wannan, wani daga cikin sharrin da yake bibiyar mutane. Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga wannan sharri na ganin Allah ba zai mana abu ba sai dai mu bi kayan mu. Allah ya sauke. Allah kuma ya biya mana bukatun mu gaba ɗayan su wanda muke da su. Allah ka yaye mana damuwa da tashin hankali. Allah kuma kar ka jefa mu a cikin matsalar da za mu rasa yadda za mu yi da ita. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Idan mun zo tafiya, Allah ka sa tafiyar mu ta yi kyau. Idan mun tashi gaban kuma mu tashi a gaban ka muna naka, inda zaka jefa mu aljanna ba tare da hisabi ba. Ya Allah subhanahu wataala, wannan abu ne mai sauƙi a gurinka. Za mu tsaya a nan, za mu tashi a falamma, falamma ne ko walamma, falamma dakhalu alaihi. Za mu gani yanzu ya ce su tashi su fita, to sun haɗa kaya za su tafi Masar. Amma a daidai lokacin Kuɗin da suka saba zuwa su je su sayo kaya, idan kun tuna wancan lokacin sun ce da aka ce hadhihi bida'atuna ruddat ilaina wa namiru ahlana wa nahfazu akhana wa nazdadu kayla ba'irin zalika kaylun yasir. Suka ce yanzu gashi an dawo da kuɗin mu, in mun tashi komawa tafiya ta gaba mu je mu yi wannan ce wannan kasuwancin, za mu sayo kaya, za mu iya ƙara wato kayan raƙumi ɗaya. Da mu 10 ne, yanzu za mu tafi da Binyamin, sai mu kuma ƙara kuɗi. Yanzu a da suna da kuɗin da suke za su sayo kaya, to yanzu kuɗin ya ƙare, kuma ga buƙatar abinci. Ina fata mun gane, akwai buƙatar abinci a gida, babu abinci ya ƙare, kuma kuɗin babu, kuma ga buƙatar babansu. Shi abin da ya fi damunsa a je a zo masa da yayansa. To sai suka haɗa, suka yi shiri, suka tafi da neman su bugi tsuntsu da tsuntsu biyu da jifa da tsakuwa ɗaya, cewa za su je nemo 'ya'yan babansu wato shi ne Yusuf da suka batar, da Binyamin da shi ma suka salwantar da shi bisa kuskure, ko da ke wannan dabara aka yi. Sannan kuma su iya samo abinci, saboda wannan mai ba da abincin mutumin kirki ne. Suka tafi da dabaru cewa in suka je zai ba su abinci, saboda yana da kirki, yana da mutunci, yana da tausayi, amma za su roƙe shi akan ya ba su wannan yara. Kuma za su bincika wai ina Yusuf yake ne, dan jama'a da suka ɗauke shi a lokacin da aka ɗauke shi daga gurin rijiyar nan sun tafi Misra ne. To dai da aka yana wannan gurin, su suna so su bincika su ji ina yake. To za mu gani shin sun ga Yusuf ko ba su gan shi ba. Da suka gan shi me ya faru? Me Yusuf ya ce da su? Me suka ce da Yusuf? Yaya kowannen su yayi? Insha Allah idan Allah ya kai mu gobe za mu tsaya nan. Abin da na faɗa dai Allah Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.